Zana saka, ka taimake ni da ilhama, yau baitoci zan saka wa shugaba mai girman nan, mai babban birni na Maka. Idan kalamun ce mun zan yi baitukan da ya zarce baka ga shugaba mai girman nan, mai asali daga Asamadu. Ilau roƙo na ka daɗa salatika ga masoyinka mai girma da cikar asali, wannan da ka ba sakonka. Kai mai ba kai masa gedi ba, shi ne aka haifa a Maka, sannan Madina ya zango shi da ya sirrin ashadu. Kasa sahabu da alayensa kamar su Umar za ka saka, da Usman da Abubakari da Ali zaki na mai Maka. Sun yi jima gurin Mamu da har auliya ulla ka saka, kamar su Shek Ahmad Jidda Nijiyari in ya saka mana da Shehu Mustapha mai nunan hanyar da zambuna Asamadu. Ka cika ka fita asali manzan mu da Imamu. Salamu alaika masoyina, abin yabo ni kai na riƙe, lamun ce in ma baiti saboda Fatima yarka take. Duk wanda yake ma baiti ba wanda ya san yadda kake, sai abuwan manzan Allah mun duba mun ce a shadu. Kai kautara babban tarki ka bani kyawun warke, da yabanka da takawa a lafiya hasken haske. Zauna daidai maulana, yabanka ni dai na riƙe, kurabuna dai kai ɗaya ne, sannan ka dai halin faraju. Ta shugaban anbiya kaka manzan mu ka cika ka dace, mai babban taukin baiwa kowa ya zo ai ba shi kake. Na zo a bana ƙara min da Fatima manzo na fake, in dinga yi maka baitoci manzo na Allahu samadu. Rammajen ranar tsaiwa mai ceton rasul kake, kowa yana nafsi nafsi kai ko ta al'ummar ka kake. Ranar da dukkanin ceto an baka kai hannun kai yake, wanda ya je shi da ƙaunar ka aljanna zai shiga har ya saki. Ka samu mutu da ƙaunar